بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni na Asabar, daren Lahadi 23 da watan Rabi'in al-Akhir, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda yayi daidai ya dace da 26 da wata na 10 watan Oktoba miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Umdatul Ahkam da muke gabatarwa a kowace rana ta Asabar a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsemitau a kasaitaccen wannan birni na Tawa, jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 57 a jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Gabanin mu tashi cikin karatun da muke, akwai sako na ta'aziyya guda biyu da zan gabatar wa iyali ƴan uwa. Mutum na farin mahaifi gare mu, kuma ɗaya daga cikin mutane suke gwagwarmaya wajen taimakawa da'awar sunna a wannan gari na Tawa, shine Alhaji Qasim. Alhaji Qasim, Ubai subhanahu wata'ala ya sanya lokacin da yake raye mutum ne wanda yake son ilimi da ɗaliban ilimi. A iya sani na da shi, wala nuzakki alallahi ahada, a dukkan lokacin da ga ɗalibin ilimi to yana maraba da shi, kuma yana da farin cikinsa, yana son sa, kuma yana karrama ɗaliban ilimi duk ƙarancin ka da cewa mutum ne wanda ke da shekaru da dama, amma idan ya ganka to bai san a inda yake aje ka ba. Yayi jiya na kwanaki, kuma a ƙarshe Allah subhanahu ya sanya dai ba za a tashi ba a cikin wannan jiyar a rana ta Alhamis. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa baya an tafi da shi babban birnin Yamai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, Ubangiji ya haska kabarinsa, ya sanya kuma aljanna ce da mu da shi gaba ɗaya makoma. Abin da ya bari na zurriya da 'ya'ya, Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa hankulansu, ya sanya musu alkhairi da kuma albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da ya gabatar na alkhairi da mu da shi baki ɗaya, kuma Allah ya ba mu dangana da juriya da haƙuri na rashinsa. Ɗan uwa na biyu shine Alhaji Abubakar Algas, wanda kusan sau tari muna yawan sallar Juma'a da shi a nan masallacin na Darul Hadith, wanda farkon sani na da shi tafiyar mu da muka yi a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, da aka gayyace mu wa'azi wata shekara, to a can muka yi sabo da shi. Bayan kuma an dawo gida muna hulɗa da shi ƙwarai ta mutunci, yana sharakawa a karatuka da ake, kuma shi ma mutum ne mai ƙoƙarin son gaskiya da kuma bibiyarta. Shi ma shekaran jiya sako yake zo min, ko jiya da safe sako zo min cewa Ubai subhanahu wata'ala masa rasuwa, wanda kuma an gabatar da janazarsa a jiya a wannan gari na Tawa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya hasa kabarinsa, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi bakuntarsa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
Abin da ya bari na zurriya da kuma 'ya'ya, Allah shiga cikin sha'aninsu ya haɗa kawunansu, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Sai kuma yau mun samu ziyarar ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda shike yaya kuma amini gare mu, Alhaji Malam Murtada, wanda yana da cikin ɗaliban babban malaminmu Malam Ahmad Al-Gharqawi alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda yake mazaunin garin Kaduna, wanda kusan ko da yaushe idan zai shigo nan Niger ko in ya shigo ma Niger yana ƙoƙarin tintiba ta, kuma yake kamin ziyara, har ma ya kawo min tsaraba ta da tafai daga wajen malam, wasu kuma shi da kansa yake sayowa ya zo min da shi. Na fa'idantu da zama da shi kware da gaske. Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi da albarka a rayuwa. Kuma muna godiya da ziyara. Tunda nake ban taba ganin malam Algarkawi ba, amma shi hadari da malam kusan kamar dai ka ce na yi karatu a gaban malam. Allah ya kara wa rayuwar malam albarka, Allah subhanahu wataala kuma ya karɓa ya sanya a wanye lafiya. Malam ya ce babul haddi sariqa, babi wanda ya zo ya mana bayani akan abin da ya shafi haddi na sata. Muna cikin bayani akan al-hudud, kitabul hudud, haddi na sata. Idan mutum ya sata, me ya karantarwar musulunci akai, kuma ya yake ya kamata a yi? Wani abu ne idan mutum ya sata za a yi masa haddi, wani abu ne kuma ake afuwa in an sata, kuma wa yake yin haddi, kuma yaushe ake yin haddin? Shi ne abin da malam zai karantar da mu. Ba shakka game da sha'anin haddi abu ne wanda na sata alqur'ani ya tabbatar da shi, a inda Allah yake cewa was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Hadisan annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam da dama sun yi bayani akai wanda za mu karanta. Ijma'in malamai gaba ɗaya sun taro akai da kuma malamai masu qiyasi akan cewa a tsayar da haddi a cikin al'umma idan an samu wanda suka zamanto masu halin bera. Malaci al-hadithul khamis ba'da 300, al-hadith al-50 ba'da 300, hadisi na 350, an Abdullah bin Umar radiyallahu ta'ala anhuma, an samu daga Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara musu yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar ce tabbas ma'aiki sallallahu alaihi wasallam qata'a fi majanni qimatuhu thalathatu darahim, wa fi lafdhin thamanuhu thalathatu darahim. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam qata'a, ay qata'a yada sariq, annabin Allah qata'a yadi sariq, ya yanke hannun barawo fi mijanna. Mijanna shine garkuwa da ake sawa in za a je, ake rikewa in za a je yaki, saboda kar sarar takobi ya sejo da mutum. To wani mutum ne ya saci mijanna, garkuwar da ake rikewa in an tafi yaki, saboda kar takobi ya sari mutum, sai ya sata, wanda kimar wannan ita wannan garkuwar thalathatu darahim, duka dirhami guda uku ne. Wa fi lafdhin, a wani lafazi ya ce thamanuhu, kuɗin ta gaba ɗaya bai huce dirhami guda uku ba. Alhadisu sahadi wal 50 ba'da 300, hadisi na 351, ana Aisha radiyallahu anha, daga Aisha matar ma'aiki Allah ya kara mata yarda, annaha sami'at rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, taji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tuqta'ul yadu fi rubu'i dinarin fasa'idan, ana yanke hannun barawo ne idan ya saci abun da ya kai rubu'u dinar ko abun da ya sama. Ana yanke hannun barawo in ya saci abun da kimarsa ta kai rubu'u dinar ko kuma abun da ya haura wa rubu'u dinar. Rubu'u dinar kin da malamai suka abun nan duka bai wuce jika 40 da wani abu ba.
Da aka yi lissafi wace jika 40 da wani abu ba, kaddara ka ce jika 50. To idan mutum ya saci abin da ya kai jika 50 ko yayi sama da jika 50, to za a yanke masa hannu, kamar da Aisha Allah ya kara mata yarda tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. A wannan hadisi jama'a, malamai suka ce ba shakka shari'ar musulunci ta zo tana kariyar jinin musulmi da mutuncinsu da dukiyarsu. An kare dukiyar musulmi, an kare jinin musulmi, kuma an kare masa mutuncinsa. Wanda a ina aka kare dukiyar mutum? Ta yadda in aka satar maka dukiya, to musuluncin ya bayar da shi wanda ya satan a yanke masa hannu saboda kare dukiyarka. In ya tabbatar da za a yanke masa hannu, ba zai je ya satar ba. Sannan kuma a ina ka kare mutuncin mutum? Kada mutum ya shigo cikin al'umma da guntaccen hannu, ana ganin ka za a gano cewa wannan barawo ne. To kaga ganin wannan abun ko yin wannan abun, shiga cikin al'umma da hannu guntacce, zai sanya mutum mai hankali shiga cikin tetayin kansa, ba zai sata ba. Sannan kuma an kare jinin musulmi ta yadda ta hanyar tahiya sata, to wanda za a zo waje masa satan, to sai in abun ya haƙarsa zaka iya mutuwa ko ya mutu. To sai musulunci ya kare duka waɗannan ababen guda uku da duk hanyar da zai iya biya kada a yi ta'addanci, sai ya sanya haddin wanda yayi sata shine a kace masa hannu. Ina fatar mu fahimta. Wannan shine shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To sai mu dubi wata fa'ida ta gaba. Akan me ake yanke mutum hannu? Ana yanke wa mutum hannu ne in ya saci abin da ya kai rubu'u dinar. Nan kuma hadisi na fara nuna cewa ana yanke wa mutum hannu ne idan ya saci abin da ya kai kimar wato dirhami guda uku. Babu cin karo da juna akan hadisai. Haka duk wanda ya saci abin da ya kai rubu'u dinar, to ya cancanta a yanka masa abin nan, a sare masa hannu, a yanke masa hannu. Da wannan ne malaman malikiya suka yi kiyasi akan cewa sadakin da za a bai wa diya mace kada ya kasa da rubu'u dinar, alal aqalli zama to rubu'u dinar abin da ya sama, saboda duk abin da zai halitta haddi na a yanke mutum hannu, to min babi aula ya halitta wani ɓangare na cikin diya mace domin mutum ya amfani ya mori da shi. Da aka yi lisahi rubu'u dinar kin nan in ka canza a sefa, to ba zai kai jaka 50 ba gaba ɗaya. Ina batar mun fahimta. To idan mutum ya saci abin da bai kai rubu'u dinar fa ba za a yanke masa hannu. Wannan shine shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai za a yi masa horo. Akwai kuma abin da ake ce ma horo wanda ba abin bai kai haddi ba, ta hanyar a sa shi ana kulle sa, ta hanyar a yi masa yan bulallai, ta hanyar a dan fitar da shi cikin al'umma. Irin wasu garuruwan zaka ga lokacin in mutum ya wani laifi za a doro shi saman jaki, a shafa masa bakin tukunya, a daure sa saman jakar, ana yawo cikin kasuwa, kowa yana gani. Wannan zai gano cewa yayi laifi. To kaga an kunyatar da shi kenan ko? To ana yin wannan duka a shari'a. Kuma subhanahu wataala ya datar da mu.
Yin bin tsoro ga wani kai ya
Eh, ai da mun shi saka ce ai masa hukunci saboda wani kada ya aiwatar da wannan abun. To sai kuma babu bayani na gaba, hadisi na gaba shine hadisi na 352, ana Aisha radiyallahu anha, daga Aisha matar ma'aiki Allah ya kara mata yarda, anna quraishan, ce wata rana quraishawa, ahammahum sha'nu al-Makhzumiyya allati saraqat. Tunaninsu ya tafi akan sun shagaltu, sun damu game da al'amarin al-Makhzumiyya. Wace ce al-Makhzumiyya nan? Ita ce Fatimatu bint al-Aswad ibn Abd al-Asad bint akhi Abd Abi Salma wa Banu Makhzum ahad ahfad Quraish wa hum min ashraf tilka al-qabila. Wannan baiwar Allah da ake cewa Fatimatu bint al-Aswad tana daga cikin Quraishawa. To sai take da wata ɗabi'a ta halin bera, ta in aka bata abu ba ta mayarwa, sai da canye. Ko akwai abin da dokewa ne mutum ke, kuma akwai abin da baka ne, akwai kuma tsakanin mutum yayi sata da kuma a baka aro baka medo ba. Idan aka ba mutum aro bai medo ba, Sai kuma yayi inkarin cewa bai amsa ba, kuma aka yi bincike aka gano wannan abun gunsa, to sunan wannan abun sata. To wannan ɗabi'ar take da shi. Faqalu, sai suka ce man yukallimu fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To da yake tana cikin kabila mafi girma a Makka, to sai al'amarin ya zama to labarin yau da gobe ana tattaunawa akan ta. Qurayshawa har suna meeting game da in aka zo da ita gaban manzon Allah zai yanke mata hannu, ba ruwansa da dangantaka ko kuma matsayinka a cikin koma waye. Wannan abun ya sanya suka tattauna, to wa zai je ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawa manzon Allah magana akan a sassauta mata kada a yanke mata hannu. Ko kun fahimta? Faqalu, sai suka ce wa man yashtari alaihi illa Usama bin Zaid. Babu wanda yake da ƙarfin hali, yashtari'u alaihi, yake da ƙarfin hali da jarinta na ya tinkari annabi da maganar nan banda Usama dan Zaid. Duk cikin mu babu wanda yake da jara'a, ƙarfin hali da mazakutan ya je ya tinkari annabi cewa fa ya annabin Allah a sassauta mata, ita diyar manya ce, kada ya mata wannan abun, banda Usama dan Zaid. Me yasa suka ce? Suka ce hibbu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah yana son shi, annabin Allah yana son Usama dan Zaid. Fa kallamahu Usama, sai ga Usama takin takin ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya annabin Allah, Fatima ga abin da ta yi, kuma in aka zo fa za ga abin da za a mata, za a yanke hannu ne. Daga na zo ne ina mai neman alfarma a wajenka kai ma'aikin Allah akan kad a yanke mata hannu. Abin da ya faɗa kenan. Fa qala, sai ma'aikin Allah ya ce da shi, atashfa'u fi hadd min hududillahi? Yanzu Usama har zaka iya zawwa ka nemi ceto, ka nemi alfarma akan kad azartarwa mutum haddi cikin haddin da Allah ne ya ce ayi, har kana da ƙarfin halin da zaka zawwa tashfa kai? Domin ash-shafa'a, abin da ake nema ta shafa'a shine mutum ka zamanto tsaka-tsakiya tsakanin mutum guda biyu, domin ka nemo wani haƙƙi da aka taushe ko kuma wani hukunci da ake so a yi mutum. To yanzu kai Usama zaka iya zawwa ka tsayu gabana kana cewa a sauke wannan hukuncin alan sassauta mata, alhali wannan haddi Allah ne ya ce was-sariqu was-sariqatu faqtahu aydiyahuma. Allah ya ce a yanke musu hannu, kuma kai ka ce a rangwanta. Thumma qama, sai manzon Allah ya miƙe tsaye, fakhtataba, sai annabin Allah yayi khutba, ya tara jama'a, aka taru a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai yake cewa cikin abin da ya faɗa da khutbar, ya ce innama ahlaka alladhi likum annahum kanu idza saraqa fihim ash-sharif tarakuhu wa idza saraqa fihim ad-da'if aqamu alayhi al-hadd. Yace innama ahlaka alladhina min qablikum, na daga ciki abin da ya halakar da al'ummar da ta gabace ku, annahum kanu, su sun kasance, idza saraka fihim ash-sharif, in mutum mai girma, babban mutum yayi sata a cikin su, tarakuhu, sai a bar sai ya ce ai dan manya ne, babban mutum ne, ai dan suwa ne, ai suke da fasto kaza da kaza da kaza da kaza, sai a kale sa. Amma wai za saraka fihi ad-da'if, in ko talaka mutum mai rauni wanda ba kowa ba dan gidan kowa ba ya sata, aqamu alaihi al-hadd, sai a kamo shi a zuwa sai da wasu haddin Allah, irin yadda dai ake yi yanzu. Wanda ya sata akuya da salula sai a kai shi a like, manya manyan barayi suna zaune har da ziniya ake musu. Kaga wannan abin da ke faruwa kenan, wannan shi ya halakar da mutanen farin. In mutum mai girma, babban mutum ya sata, mu yanzu ƙasar ta kai fa in mutum ya kware wajen sata sai dai kaji an ƙare masa nomination, an ƙare sama da shi. Iya, in mutum ya zan tsarawa a ƙasar nan ole a danke sa a tatso kuɗin al'umma, a'a, lokacin ake cewa ai wannan ya iya ya san da ake yanzu, gwara a ƙara shi sai ga ya tai sama. To haka suka yi a baya, sai Allah ya halakar da su. Sai ce wa aimullahi, ina rantsuwa da girman Allah subhanahu wataala, ina rantsuwa da girman Allah subhanahu wataala, law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Yace na rantsi da girman Allah, da a ce Fatima diyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ta yi sata, da za a ce ita za a kawo gabana da kadiyar ta yi sata, ya ce laqata'tu yadaha, ya ce na rance da Allah zan yanke mata hannu. Ƙarshen tika tika tik, a ce Fatima dai iyata da na haifa ita za a kawo cewa ta yi sata, ya ce wallahi zan yanke mata hannu. Da ku gano shari'ar annabin Allah babu son rai a cikinta, kuma duk duniya a habbun nasu ilaihi Fatima ce, ba wadda annabi yake ƙauna a duk duniya gaba ɗaya kamar Fatima. Cikin ƴaƴansa gaba ɗaya ba kamar Fatima radiyallahu anha wa ardaha. Ya ishe ka ishara lokacin da Ali dan Abi Talib ya so ya ƙara mata aure, da Ali ya so ya ƙara aure suka yi rikici da ita da Ali, Ali sai ya dawo masallaci. Annabin Allah yana zuwa gidanta ya ci abinci, ya zo ya zauna suna kwance ya tada su. Ranar sai ya zo ya tambaye Fatima ina Ali, tace ba sani ba. Yace tunda na tace ba sani sa akwai matsala. To kuma su sahabbai ɗabi'ar su in suka yi rikici da mata sai su yi masallaci kawai, sai mutum ya dawo ya kulla alaka da Allah. Kawai Ali ya yi masallaci da kai ne. Annabin Allah na zuwa masallaci sai suke Ali sai tambaye shi me yake faruwa. Yace aure yake so ya ƙara, yana son ya ƙara aure ne. Sai ce wa kake son ka aura? Sai ya gaya masa, sai ran annabin Allah ya baci. Sai ce Ali ibn Abi Talib ji da kyau kaci, inna Fatimata minni wa ana minha. Fatima wata tsoka ce daga wajena, daga gare ni ma wani tsoka ce a jikinta. Yace man ahabbani faqad ahabba Fatima, ay man ahabbaha faqad ahabbani, duk wanda ya so Fatima ni ya so ba ita ba. Wa man abghadaha faqad abghadani, kuma duk wanda ya bata wa Fatima da rai ni ya bata wa ba ita ba. Ali ya je wannan maganar aka ce har Ali har Fatima ta bar duniya Ali bai ƙara aure ba. Har Fatima ta bar duniya bai taba tunanin ƙara aure ba, saboda kada ya ɗauko maganar ran ta ya bace, ran Annabi ya bace. Saboda tsabar Annabi yana son Fatima ce, to da za a ce Fatima diyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za ta yi sata, ba za ta yi ba, Allah ya ba za ta yi ba. Da za ta ce za ta yi harfin imtina'i imtina'i kenan ko, ya ce laqata'tu yadaha, wallahi da na yanke hannunta. Wa fi lafazin aw lafazi kanat imra'atun tasta'iru al-mata'a. Ita Fatima bint al-Asud wannan da aka zo ana neman alfarma wajen Annabi, ta kasance tana aran kaya, tasta'iru al-mata'a, tana aran kaya, wa tajhaduhu, kuma sai ta ce bata karɓa ba. Sai ta zo ta amso kuɗi wajen ka ko wani abu kaya wajen ka, sai kuma ta ce a'a ni kwata kwata ba amso ba, alhali kuma ta amso. To ran nan kawai kuma sai aka yi bincike aka gano cewa ta amso kin. Fa amara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi qata'i yadiha, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya umarni da a yanke mata hannu. Mun fahimci hadisin jama'a. A cikin hadisi akwai darasin da ya kamata mu doka alal aqall guda uku, mu takaita akan guda uku. Abu na farin shine harancin neman ceto a cikin haddi daga cikin haddin Allah subhanahu wataala. Ba a nema mutum ceto in har abun da za a yi ko abun da ya cancanci a tsida masa haddi daga cikin haddin Allah subhanahu wataala. Abu na biyu, yana karantar da mu wajibi ne zamanto an yi adalci kuma an daidaita tsakanin mutane. Babu bambanci tsakanin mai kuɗi da talaka, babu bambanci tsakanin wanda ke mulki da wanda ake mulka. Da nan muke so mu ja hankalin alƙalai masu shari'a da kuɗi tsoron Allah subhanahu wataala. So tari wani lokaci zaka ga mai kuɗi ko mai mulki zai wani abu akai ƙarasa justice, amma har ayi shari'a ƙare shi bai zo ba. Har ayi a ƙare shi bai zo ba, ana fama da aboka. Amma talaka da aka rena bawan Allah fakiri, sai ga an tura masa mota an ɗauko sa, ba amma ɗauko ta girmamawa cikin abun nan, ko da ko shike da gaskiya za a tura masa mace a ɗauko sa da mota kuma a zaka a jike shi. Wani lokacin kuma kafin a kai wa mutum shari'a, kakin a kai da bincike ba a tabbatar da laihin da ake zargin sa ba, kaji an ce a like sa. Wannan abun cin zali ne, zalunci ne kuma haramun ne. Duk wanda ka like bai yi komi ba, to kasancewa gaban Allah subhanahu wataala wallahi sai Allah ya fita masa hakinsa. Zaka kakka like kowa sai ka tabbatar da yayi laifi. Hatta irin jiro da ake a ce akai mutum kuma sai dai a like ba a tabbatar ba, wannan kuskure ne. Ba a like mutum ba a tabbatar da yayi laifin ba. Dole sai an tabbatar an akadar dan shi wancan da an tabbatar da laifinsa kuma za a kama sa ba, saboda shi mai kuɗi ne mai abu ne, Sai a bar sa, amma talakan kuma sai a kama sa. Wannan ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, wallahi za ku haɗu da Allah kuma sai Allah ya tambaye ku akan wannan ɗabi'a da halin da kuke aiwatarwa. Da haka babu bambanci tsakanin ta doka, babu bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi da mai mulki da wanda ake mulka. Shi yasa hatta a tsarin mulki na ƙasar nan da yake tsarin na Yahudawa, abin da yake rubuce a cikin tsarin mulkin ƙasar nan shine cewa ko tana gaban shugaban ƙasa, tana sama da kowa, ba wanda yafi ƙarfin shari'a. Eh, ba wanda yafi ƙarfin shari'a. Wannan shine abin da yake rubuce tabbace, kuma wannan shine ya kamata, haka ya kamata. Shugaban ƙasa yayi abin da ba daidai ba, ba wata rigar kariya, sabkar da shi za a yi a cire masa ita, a yi masa hukunci daidai da abin da ya aiwatar. Talaka yi abin da ya aiwatar, shi ma a yi masa hukunci daidai da abin da ya aiwatar. Amma kada a ce wancan rigar kariya gare sai an cire masa wata rigar kariya. To rigar kariya gaban Allah ka tashi baka da ita. Allah subhanahu wataala ya samu wani lafiya. Sai bayani akan haddin shan giya. Wannan bayani akan haddin sata, in mutum ya yi sata ga abin da za a yi masa. To sai kuma bayani akan abin da ya shafi haddin shan giya. Idan aka ce giya shine duk abin da ke gusar da hankali, duk abin da ke gusar da hankali, ya taushe hankali, mutum ya tasarruf Allah shu'uri an conscient, mutum ya abu bai san ma yayi ba, to sunan wannan abun giya. Sannan kuma duk wani abu da yake sa maye, shi ma wannan abun giya ne, kuma giya haramun ce. Alqur'ani ya tabbatar da wannan, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da wannan, ijma'in malamai ya tabbatar da harancin giya. A Qur'ani Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. A hadisin annabi ke cewa kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Dukkanin malamai sun yi ittifaqin cewa shan giya haramun ne. Dukkanin malamai sun yi ittifaqin cewa shan giya haramun ne a musulunci, saboda dalilai kamar haka, cewa tana cutar da lafiya, sannan kuma tana cutar da addinin, ɗabi'u da halaye. Cewa giya tana cutar da addini, wannan ba sai ayi bayani, kowa ya san irin abin da giya take haifarwa na sa mutum ya saki layi da zai ta'addanci, ya har mutum ya kashe mutum bai sani ba. Man karanta hadisin wadda ta kira ɗaya daga cikin bayin Allah a zamanin Banu Isra'il, ta ce da shi tana da fatawa, tana son ta masa fatawa. Ya zo a gidanta sai ta liƙe ƙofar, ta ce ba wata fatawa, kawai na kira ka ne don wata buƙatar kaina, ina da buƙata gare kuma ina son ka biya min ita. Ya ce ba zai iya ba. Ta ce to in ba za ka yi ba, to na kulla maka sharri da makirci, ko kuma kai ɗaya daga cikin abin da zan faɗa maka. Ya ce miye? Ta ce ko ka sha giya, ko kashe wancan mutumin, ko kuma na kulla maka, ko kai sanar da ni kuma na kulla maka makirci da sharri. A gari ana ganin ka mutumin kirki, in kuma na fito ne magana akan ka, to ko ina sai an jiya, mutuncin ka ya zube a cikin idan mutane. Da aka zabi ya rage naka. Sai ya kalla ga zina, ga shan giya, kuma ga kashe rai. Jika kashe rai mu babban zunubi ne, zina ma babban zunubi ce. Sai ga to ai akhafu dararain a nan shine ya sha giya. Mala sai ya sha giya, yana shan giya kawai sai ya kashe wancan yaron, kuma ya abuka mata zina da ita. Tana jayo, ita ce ummul khaba'ith, duk wani sabon Allah da ake yi tana jayo shi ta giyar. Allah ya kare mu. To me hukuncin wanda ya sha giyar? Na farko ne, shi shan giya mutum na cikin tsinuwar Allah. In mutum ya sha giya to yana cikin tsinuwar Allah. Allah ya tsine ma duk mai shan giya, haka manzon Allah ya faɗa, la'ana Allahu sharibal khamr. Allah ya tsine ma mai shan giya, da wanda yake saida ta, da wanda yake servir yake rawa mutane giyar, da wanda yake dakonta, da wanda ya ba da gida ake hayar ana shan giya a ciki, da wanda ya ɗauko ta cikin mota, ko baita, da wanda shi a'a kudinta ne kawai yake amsa, hatta mai cin kudinta shi ma Allah ya tsine mai albarka. Mutum 10 a lokaci guda manzon Allah ya tsine mai albarka ga sha'anin giya. To idan mutum ya sha giya a musulunci akwai haddi da ake masa, akwai haddi da ake masa. Malaci al hadithu thalis wal 50 ba'da 300, hadisi na 353, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda, Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam utiya bi rajulin qad shariba al-khamara. Ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zo da wani mutum, rajulin nakira, ba ga sunansa ba, ya sha giya, an tabbatar gashi nan cikin mayansa aka zo da shi gaban annabi. Fajaladahu bi jaridatin nahwa 40, sai manzo sallallahu alaihi wasallam aka doko kunnan icen dabino. Kakan abu ne yana da ƙarfin gaske kuma akwai ciwo gare sa. Wannan kabar ta kunnan dabino ita manzon Allah ya sa aka doko, sai aka yi masa bulala 40 da ita, da aka yi masa bulala 40 da wannan abun, sai annabi ya sake sa. Qala, sai Anas yake cewa wa fa'alahu Abu Bakr, haka Abubakar Siddiq yayi wannan hukuncin, duk wanda aka zo da shi ya sha giya a zamanin Abubakar to bulala 40 ake masa. Falamma kana Umar, lokacin da Umar dan Khattab ya hau khalifanci zan shugaban masu imani, istasharan nasa, kawai sai ga mutane sun cakuɗi da majusawa da kahire da waye, a shan giya kuma ya zama to wani abun gasa. Ah, sai mitin da abin nan ministorinsa, ya kwasai da minister, manya-manyan malamai cikin sahabbai sai ya tara su, ya ce da su, to kun ga abin da ke faruwa, kun ga abin da ke faruwa shine shan giya yayi cikin al'umma, ana ta yin bulala annabi annabi kuma mutane suke dainawa, me ya kamata mu yi? Faqala Abdurrahman bin Auf, sai Abdurrahman dan Auf yake cewa akhaffu alhudud 80. A ra'ayi sai ce mafi raunin haddi da annabin Allah ya umarta a yi shine a yau mutum bulala 80. Ƙaramin abu shari'a da ake yi in mutum yayi laifi to ana masa bulala 80. Misali in mutum ya mutum kazafi sai ya masa bulala 80. To ya ce mafi raunin haddi, saukin haddi da ake ƙarshe na ƙarshe shi in mutum yayi laifi a masa bulala 80. Fa amara biha Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Sai Umar dan Khattab Allah ya ƙara masa yarda yayi umarni duk wanda ya sha giya to a masa bulala 80. Za a kawo mutum a daure sai masa bulala guda 80 sai na a sake sa. Wannan abun Umar bin Khattab ya ijtihadin sa. To anan ne malamai suka ce shin za a doka ne a bulala 40 da annabi yayi haka Umar Abubakar Sadiq yayi, ko kuma a'a bulala 80 za mu doka? Misalin yanzu sai a ce masha Allah, a ce yanzu jamhuriyar Nijar ta dawo musulunci, akwai alƙalai da suke shari'a ta addini, kana yin laifi aka zo gidan alƙali in zina ce ka da aure kawai za a tara ka ne a ce ka sai ka mutu. Ai wallahi da istaci ya ce yawo malam, da TikTok ta ga al'amari, ai da he target. In mutum kuma yayi sata a cire masa, a yanke masa hannu kawai a zaka ba sani ba sabo ko ma waye. Eh, kai sata an tabbatar to za a zo da kai a cire maka hannu daidai nan kawai shikenan a sake ka. In mutum ya mutum kazahi bulala 80, to sai a kawo mu mutum bakin mesa ya sha giya, sai a zo da shi sai a ce kawai bulala 80 za a masa ko kuma 40. To anan malamai suka ƙara wa juna su karatu, wasu suka ce a'a za a yi 40 ne saboda akan haka annabin Allah ya rayu kuma Abubakar Sadiq ya rayu akai. Wasu suka ce a'a a ra'ayinsu dai za a yi bulala 80 ne. Al-Imam Ahmad bin Hanbal da al-Imam Malik bin Anas da al-Imam Abu Hanifata rahimahumullahu ta'ala da al-Imam Thawri da suka cikin malam suka ce su a iya fahimtar su bulala 80 za a yi. Dalilin su saboda sahabban annabi ne suka ta suka zarce wannan hukunci, kuma annabin Allah ya ce har abada al'umma ta ba ta haɗuwa akan bata. Tunda sahabbai ne manya-manya suka zauna suka tantance wannan hukuncin, to su suna ganin sun yi na'am sun yi dakwar da wannan hukuncin, kawai bulala 80 za a yi wannan shagiya. Ina fatar mu fahimta. Amma al-Imam Shafi'i da wata ruwaya ta al-Imam Ahmad da kuma cikin sahabbai Abubakar Siddiq da kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ɗalibinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da kuma Abdurrahman as-Sa'di Allah ya ƙara musu ra, suka ce a'a, su dai a fahimtar su bulala 40 za a yi. To wanne za mu doka? Na'am.
Mutane sun ƙara lalata shi ne sai sun yi.
Abinda malamai suka tafi a kansa, mu dawo a mazhabin mu ta Malikiyya, muna akan bulala 80. Dalili saboda ta'aziri ne, kamar ana ƙara hukunci ne akan abun. Ai dama ana duba yanayin al'umma sannan kuma yanayin hukuncin da ake musu. Ina batar mun fahimta. Su can lokacin abun haushi ne, abin gane, abun kuttu ne, a ce ga ka an zo da kai balarabe ba Quraishi ko kuma babban mutum, an zo da kai ai maka bulala 40, suna da yawa a wajen su. Su abu ne mai yawa. To mu yanzu ɗaya yanzu ba kunya aka sani ba. Wani ko 200 ake yi sai ya sha. Haka ne, wani ko 200 ake sai ya sha. Amma dai wannan zai sa a rarrage. Akwai haushin ma kaga shi mashayin giya bai sa aikin da yake ba wallahi. Kuma wani lokaci sai kaga Allah ya jarrabe su wallahi da mata masu da'a, sam'an wa ta'atan, masu imani. Ba ku lura ba, kaga dan giya fa da mace lafiyayya ya sha giya ta zo ya mata hitsari, ya zazzage ta, ci mutuncin mata, kuma tana zaune lafiya lau. Kai ga ganin kai mata komai amma baka saba kanka ba. Ko kun bayyana? Kuma Allah yana jarraba su wani lokaci da diya kyakkyawu, sai ga Allah ya ba su diya masu tunani, masu kyawu da kuma karatu. Sai ga yariya hafiza, kuma in ka duba sai ka sai mata dan giya ne. Ya bata sumurar yariyar. Allah ya rufa mana asiri. Da ka bulala tamari shine abin da masu tafi akan sa, wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Malike to al hadis ar-rabi wal 50 ba'da 300, hadisi na 354, an Abi Burdat al-Ha'i Ahani bin Niyar al-Balawi radiyallahu anhu, daga Aba Burda Hani dan Niyar al-Balawi, Allah ya kara masa yarda, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, tabbas ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yana cewa la yujladu fawqa ashri aswatin illa fi hadd min hududillahi, cewa ba a yin haddi, ai ba a bulale mutum, ba a bulale mutum sama da bulala 10 in har ba yayi abin da yake za ta da masa haddi cikin haddin Allah ba. Wannan hadisin malamai suna yawan kawo shi a cikin babu ta'zir. Me ma'ana at-ta'zir kinnan? Idan aka ce at-ta'zir shine ladabtar da mutum akan laifin da babu haddi akan cikin babu kafara. Daman laifi in mutum yayi, ko mutum yayi kafara ko ya masa haddi ne. Mun baita laifi a shari'a ta musulunci shi babu ya ba a to an yahe mutum. In mutum yayi laifi akwai kafara. Kafara zakai, kafaran nan kuma kala kala ce. Ya danganta da irin abin da mutum ya aiwatar. Sannan kuma akwai haddi. Idan mutum ya zina haddi ake masa ba kafara yake yi ba. Idan mutum ya sha giya haddi ake masa ba kafara yake yi ba. Ina ba dar mu fahimta. Amma idan mutum ya yi mi, idan mutum ya matarsa zihari yake yi, kafara yake yi. Idan mutum ya cike a cikin azumi da rana ya ci abinci da azumin sa bi zashi kafara za yi. Mun fahimta? Idan mutum ya kashe mutum haddi ake masa, ya danganta inda ganganci ne kashe za a yi. In ba shi wani kuma kafara za a yi. Kaga kenan ashe ɗayan biyu ne, ko kafara ko kuma mi. To idan mutum ya aiwatar da laifin da babu kafara akai kuma babu haddi ba mi za a yi? Shine ladabtar da shi. Shi ake cewa at-ta'zir, at-ta'zir. To annabin Allah ya ce la yujlad fawqa ashrati aswatin illa fi hadd min hududillah. Ba a wa mutum bulala sama da bulala 10 matuƙar ba ya zo ba da abun da ya cancanta masa haddi daga cikin haddin Allah subhanahu wata'ala. To a nan ne malamai suka tattauna akai. Suka ce a'a, ai shi at-ta'zir na wasu mutane ne kamar haka, mutum guda uku. Na farin ƙananan yaro, ƙaramin yaro da bai balaga ba, bai girma ba, yayi abun da yake na laifi, to ta'zir za a yi masa. A'a, mace ta'zir za a yi mata. A'a, bawa wanda ba da ba ta'zir za a yi masa. Ce a'a, Shi shari'a ba ta da bambanci a wannan ɓangaren, sai dai abin da suka yi saɓani akai da nace illa fi hadd min hududillahi, ana nihin kenan in babu haddi ko babu tsoratarwa. Suka ce a'a, abin da yake shine akwai za a kwatankwacin abin da mutum ya aiwatar na laifi, to za a masa hukunci akan wannan. Dalili Allah yake cewa wa man yata'adda hududallahi faqad faulaika humuz zalimun. Tunda mutum yayi zalunci, to akwai buƙatar aladabtar da shi, aladabtar da shi ta wace hanya? Suka ce ta hanyoyi kamar haka. Da farin a kunyatar da shi cikin al'umma, a kunyatar da shi. Wasu ka ce a'a, za a tsare sa a sa shi gidan kwaso. Wasu ka ce a'a, ɗan bulalle da ya kamata a yi mai. Wasu ka ce a'a, ya danganta daga irin abun da ya aiwatar. Alƙali a matsayinsa na faqihi usuli shi ya cancanta ya kalli me ya kamata ya masa. Ko mun fahimta? Alƙali na da damar ya dubi cewa wannan laifin ya dace da abu kaza, ko kuma a'a, malamai su tattaru su yi ijtihadi cewa daga yau duk wanda aka samu yana hira da matar mutane, misali wai sai a ce to duk wanda aka samu yana soyayya da matar mutane, to za a tsare sa da gadin matarsa na tsawon wata 2, ba shi ba ganin ta. Wai misali ce, eh misali, eh tare da ya yi tsauri ko ya soki ya ga to ya sake da mana, ai da man shi musulunci babu tilas a ciki. Irin dai a dan sa mutum wani dan abin da zai takura akai, dan wahala da makamantan, ko kuma a ce a'a, a sa mutum tara cewa in ya abu kaza ga abin da zai biya. To irin wannan duka ana yin wannan a musulunci a matsayin ta'azir, a ayin mutum hukunci akai. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai kitabul ayman wan nuzur, littafi na 14 shine littafin al-ayman wan nuzur. Idan ka ce al-ayman jam'ul yamin ne. Al-yamin aka faɗa da larabci, yamin ala nufin hannun dama, sabanin al-yasar kenan. To me yasa aka suna marantsuwa da al-ayman? Saboda idan mutum yayi ta to zai samu mallakar abin da yake hannun damar wanda su ma ta shiga tsakanin shi da shi. Idan aka zo shari'a sai karance kace wannan abun naka ne, to yana hannu sai a karɓa baka, shikenan wuce wurin. Shine ma'anar yamin da larabci. Amma a gun malaman shari'a shine tabbatar da al'amarin da ake tsammani, ka tabbatar da shi ta hanyar ambaton sunan Allah subhanahu wataala ko kuma sifar daga cikin sifofin Allah subhanahu wataala. Wannan rantsuwar tana da maganganu akai, mun riga mun yi bayani akai faɗin Allah da yake cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Mun yi dogon bayani akai, babu buƙatar mu maimaita. Rantsuwa kala kala ce. Akwai rantsuwa mai halakarwa, akwai rantsuwa tana halakar da mutum, wanda take sa mutum kafa, akwai kuma rantsuwa take sa mutum kafara. Wacce ce rantsuwa take halakar da mutum? Irin rantsuwar ƴan kasuwa tana halakarwa. Eh, rantsuwa da ƴan kasuwa suke yi, wallahi tallahi kaza, asalin ga su kira wallahi tallahi, wannan tana halakar da mutum. Kuma tana bisa ƙarya. Ai muna zancen bisa ƙarya, ai mutum ya rantsa da gaskiyarsa ai ba illa, bisa ƙarya ake zancen. Sannan kuma tana kai mutum zuwa wutar jahannama. Amma kuma akwai rantsuwar da in mutum kai babu malai kuma baka da kafara akai. Eh, akwai rantsuwar da in mutum ya babu bai da kafara akai. Akwai rantsuwar da kuma za ka yi akwai kafara akan ka. To wacce ce in kai babu kafara akan ka? Irin rantsuwar za ka yi kaɗan kuɓutar da kanka. Misali, irin mutanen da ake sawa ɗan lokaci a gida a ce bakin ƙarhe ka za ka shigo, ka sa akwai irin wa'annan mazan. Akwai mazan da ake ɗan ba lokaci ka za ka shigo gida. To sai mutum ya zo kuma bai shigo ba, sai ka ja daranka a fada, sai ka shigo, sai ta hau hada ce ba gimbiya, ai wallahi daga wajen wa'azi muke. Wace fure a daga wajen wa'azin, a masha to shikenan wace wurin. Wannan ba sai mutum ya kafara ba akai. Wallahu ta'ala alam. Eh, saboda zaman lafiya, yayi zaman lafiya zama dan yafi zama dan sarki. Malaci an al-hadith al-khamis wal 50 ba'da 300, hadith na 355, an Abdurrahman bin Samra, wasu te bin Sumra, su te bin Samra. Abdurrahman dan Samra Allah ya kara masa yarda, qale ke cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Manzon Allah yana cewa, ya ce ya Abdurrahman bin Samrata, ya kai Abdurrahman dan Samra, la tas'al al-imarata, kad ka yarda ruduwar duniya ta jaka neman shugabanci. La tas'al al-imarata, kad ka yarda ka roki a baka shugabanci. Fa innaka in utitaha, in ko har ka roka aka baka an mas'alatin akan shugabanci, wakilta ilaiha, Allah zai barka da dabararka. Kun ji fa? Kad ka yarda ka roki shugabanci a rayuwa, in ko ka yarda ka karɓa, ka nema aka baka akan wani matsayi akan da wanda kake buƙata, to wakilta ilaiha, Allah sai ya barka da dubararka, sai Allah ya cire taimakonsa akan ka da abin nan ke sa gudunmuwarsa, sai Allah ya barka da gorewarka da iyawarka. Wa in utitaha min ghairi mas'alatin, in kuma aka baka shugabanci ba kai ka nema ba, baka roƙa ba, wa inta alaiha, sai Allah ya taimake ka da mala'ikan da zai yi gidakinka aka hanya madaidaiciya. Sai ce wa idza halafta ala yamini, in karance akan rantsuwa, idan kai rantsuwa akan wani al'amari, fara'aita ghayraha khairan minha, kuma sai kaga cewa wannan abun ga wani abu da ya fi shi alkhairi, kaffir an yaminika, to kai kaffarar rantsuwarka, wa atil ladhi huwa khair, ka zo wa abun da yake alkhairi. Abu guda huɗu manzon Allah ya karantar da shi a wannan hadisi. Abu na farin, kada ka yarda ka nemi shugabanci. Dalili, in ka nema da kanka, to Allah yana zare taimakonsa aka ga zai barka ka ta wahala wallahi. In ko ba haka aka yi, ba kai ka roƙa ba, ko gyara. To wani zai ce, ah, ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce ij'aluni ala khaza'inil ard, shi ya nema. Ko kun baita Annabi Yusuf shi ya nema da abi, ya ce ij'aluni ala khaza'inil ard. Suka ce, ah, wannan annabin Allah ne, suna da khususiyat, akwai abin da ya danga keɓanci annabawan Allah, su in suka yi ba laifi. Sannan kuma ai annabin Allah yana dubin maslaha, ya san cewa Allah ya ilmantar da shi ba wanda zai iya yi wannan muhimmar sai shi. To kai wasa wannan na cewa ba in babu ka ba iyawa ba kuwa ko. To da haka sai ya ce kakka yarda ka nemi shugabanci ɗaya, amma idan aka baka to Allah zai taimake ka in ka karɓa da niyyar da ikhlasi, Allah zai taimake ka da mala'iku za su yi da ga zuwa ga ayyuka na alkhairi. Sai ta kuma idan kai rantsuwa akan al'amari, misali ka ce wallahi tallahi ba zan sake hawa motar nan ba, misali kai ne wakawa ka roki ka nemi a baka moto ka je ka dawo, sai ya ce bai bayarwa, ka ce kai wallahi tallahi daga ban ƙara hawa. Misali an jima kuma sai kira ka ga matar ka ai likita da ita, kun babu moto ko dai sai shi, to sai ka ce baka sa baka hawa. A'a malam, hau mashi kinka, amma akwai kafara akan ka. Eh, to miye kafarar rantsuwa? Idan mutun yayin rantsuwa, ɗaya cikin abu ku zai ko ya azumin kwana 3, ko kuma ya ciyar da miskini 10, ko kuma ka dinga masu tufafi su miskini guda 10. Abinci lahiyayye, abinci na kirki ba shinkafa da wake ba ba sa abinci lahiyayye wanda in mutun ya ci ya san ya ci, ka nemi miskinai guda 10 saboda kai ka ja maka kanka ruwa wasu karatu wasu ka daga sai ka kai prepare kin abinci guda 10 lahiyayye, ka bika ma mutum 10 miskinai, ko kuma a'a ka dinka komple 10. To kaga dai ko komple 10 ko dai kan jika 5 5, jika nawa? Jika 50. Kaga dai gobe ba ka sake ta ganganci. Azumin kwana uku kuma in dai ba wasu da lokacin sanyi ba, to shi na dan dama dama. Mun bayyanta. To shine wannan kafarar rantsuwa. To annabi ce idan kai rantsuwa kace ba za ka yi abu ba, sai ta bayyana cewa yin abun shine alkhairi gare ka, to yi wannan abun amma kai kafara. Mun fahimci karatun ko? Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Hadisi na gaba. A wannan khitabin manjimal suka ce Wannan bai tsaya ga Abdurrahman ba kadai, duka al'ummar manzon Allah yake magana. Khitabun li ummatihi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana magana ga al'ummar shi ne baki ɗaya, ba da Abdurrahman kadai ake karatun ba, a'a, duk wani musulmi karatun ya shahe sa. To sai mu ce to yanzu laihi ne mutun ya dora dose ki shi a doke shi aikin gwamnati? To nan ya ce kaka nema. Na'am. Kai da kai da karatu ko sance ko wani abin ka kazo ka'ida kana zaune, kuma sai aka ce an buɗe ana doka mutane aiki, a ba gaici kuwa ba tun da sai kai kanka. An ce ana buƙatar ma'aikata nan, sai mu ce a'a, ai ba shugabanci ba ne, aiki ne za ka yi. To ai shi ma shugabancin aiki ne za ka yi ka biya ka kwadago, wannan babu illa a kai. Amma mutum ya zo ya nemi matsayi da kansa shine kuskure a musulunci. Kuma balma manzo Allah ce duk wanda ya nema ka ku bashi, bai adalci. Duk wanda ya nema kada a bashi. Allah ya rufa mana asiri. Kuma yana nuna cewa ashe tahiya ba ta yi ba a babu shugaba. Kada ka yarda ku zauna ba ku da shugaba. Kai ko fada za a kulla a dinga zama ana hira, to ai ƙoƙari a sa shugaban fada. Kare nawa za a tashi yo shugaba, ƙarfe nawa za a tashi? Ce to ƙarfe 9 kowa ya watse. To taran tana yi kowa ya watse, sam'an wa ta'atan lirra'is. Ko kun banta in ya ce to ana nan fa yau sai tura za ce to shiga a dai dubi al'amarin nan. Ai wa amru shura bainahum, sai ai meeting, sai a dudduba. Mun bayyanta. Amma a zauna babu shugaba, to wannan kuskure ne. Shi dan ke shugabancin al'umma. Allah ya rufa mana asiri. Hadisi na gaba, al-hadith as-sabi wal 50 ba'da 300, hadisi na 357, an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, daga Umar dan Khattab Allah ya kara masa yarda. Qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum, Allah ya hana ku akan rantsuwa da iyayenku. Kace ina rantsuwa da kabarin ba kakana, ka san da an tai ina rantsuwa da kaza da kaza, duk ba a yi. Umar dan Khattab ya ce manzon Allah ya ce Allah ya hana ku yin rantsuwa da babanninku, mutun ya rantsi da babansa. Wali muslimin, al-imam suke cewa kuma faman kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut, duk wanda zai rantse to ya rantse da Allah ko shi, ko ce wallahi ko tallahi ko billahi ko wa rabbil ka'aba, idan ya halitta ka ba da ina rantsuwa da ubangijin ka'aba, babu laifi akai. Amma ka rantse da wani abu wanda ba Allah ba, to wannan kuma shirka ne, shirka ne. Rantsuwa da wani Allah shirka ne. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, qala Umaru, Umar yake cewa fa wallahi ina mai rantsuwa da Allah, ma halaftu biha, tunda nake a rayuwa ban taba yin rantsuwa da kakanni da uwaye ba, منذ sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanha anha, tun na ji manzon Allah yayi hani akai cewa ba a rantsuwa da kakanni, kace na rantsi da babana, na rantsi da kakana na 19, duk ba a yi. Tun da na ji annabi ya hana ce da daina yi, ban taba yi ba. Yace aminan wala akhiran, na a cikin daganganci ko kuma ina tuni akan abun ko kuma na manta bacci ban taba yi ba, na riga na wuce wannan fayilkin. Daka duk wanda zai rantse to ya rantse da Allah subhanahu wataala. Bal ma a wani hadisi cewa man halafa bi ghairi Allah faqad kafara, duk wanda ya rantse da wani Allah subhanahu wataala ya kafurta. Al-hadith الثامن والخمسون بعد 300, hadith na 358, ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, Aba Hurairah Allah ya kara masa yarda yake cewa anin nabi, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam qala, yana cewa wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi, haka Imam Muslim ya fitar da hadisi. Annabi ya ce qala Sulaiman ibn Dawud, annabin Allah Annabi Sulaiman dan annabin Allah Annabi Dawud yana cewa alaihi assalam, la atufanna al-lailata ala 90 imra'a. Yace na rantse da Allah, la atufanna nuna la mutufidul qasam. Yace a wannan daren injiwa inji Annabi Sulaiman danwa dan Annabi Dawud, ya ce ina mai rantsuwa da Allah yau da daren nan sai na kewaye mata guda 70. Bana yana nufin sai kwanciyar aure da matarsa guda 90.
90 imra'a, eh, 90 mace 100 ba 10, 80 da 10 kenan. Kaji maza. Mace ɗaiɗai har mace da 90 gare ya. A ganin ka zauna da mace tana canza maka kai malam. Eh, kun mace kana cikin Malam Muhammad. Ka san lokaci guda tafi suwa kware da gaske. To shi 90 gare sai ya ce to yana rantsuwa da Allah yau da dare zai bi kowace ɗaya bayan ɗaya zai kwanta kwanciyar aure da ita. Sai ce talidu kullu mura'atin minhunna gulaman, kowace mace daga cikin su za ta haifi ɗa, yana fatar kowace ta haifi ɗan ɗa namiji. Yuqatilu fi sabilillah, da zai fito ya je yaƙi dan tafarkin Allah subhanahu wataala. Yaro nawa kenan? Yaro 90. Faqila lahu, sai aka ce da shi qul insha Allah, kace in Allah ya yarda. To waye ya ce masa? Masu suka ce mala'ika ne ya ce da shi kace insha Allah. Mala'ika ya ce da shi ce insha Allah, kace insha Allah yau zaka kwanta da mace guda kaza, kuma kana fatar a wannan kwanciyar za a samu yaro, za a samu yaro guda kaza, in Allah da kuma abun zai kasance. Falam yaqul, sai bai faɗa ba, bai ce insha Allah ba. Fatafa bihinna, mala sai ya zagaya gun wa'annan matar ya kwanta da su. Falam talid minhunna illa mara'atun wahida, duka cikin su wannan bawar ta haihu sai mace guda ɗaya. Ita ma ta haihu ba ta haihu mutum ba, nisfa insanin, sai ta haihu rabin mutum. Rabin mutum, ya ne rabin mutum yake? Na'am. Eh, a wanda yake da tawaya a cikin halitta. Faqala sai ke cewa, qala sai ke cewa, inji abahu sai ke cewa, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ke cewa law qala insha Allah, da Annabi Sulaiman ya ce in Allah ya yarda, lam yahnith wa kana darakan li hajatihi. Yace wallahi da buƙatarsa, da ya faɗi insha Allah, da buƙatarsa ba ta biya, da buƙatarsa ta biya, kuma da ya samu abin da yake buƙata. Ba zai yi rauni ba. Ina fata mu fahimta, ba zai yi rauni ba akan abin da yake da guri, kuma da buƙatar ta biya. Wannan hadisi inji malamai yana karantar da mu ababe kamar haka, cewa annabi Allah daga cikin annabawan Allah, Allah ya bashi mulki da ba baiwa kowa ba, shi Annabi Sulaimana. Allah ya bashi iska tana tafiya da shi, guduwa shahru wa rawahuha shahr. Sannan kuma Allah ya taimake shi akan mulkin aljanu da mutane da kowa da ƙarƙashin sa. Kuma ga shedanu suna masa hidima, ga masu gini, ga masu nutsa cikin ruwa, ga sunan kala-kala. Eh, to sai ya abun nan ya sa a ransa game da yada alkhairi da manufa ta alkhairi, saboda kalmar Allah ta zamanto a sama. Sai rantse da Allah cewa zai kwanta da matansa guda 90, kuma kowace za ta aihi yaro da ya girma yayi ƙarfi, zai masa training da wa'annan yaran za su taimaka su ba da gudunmuwa a tafarkin Allah. Sai kaga sai ya kudurta yayi niyyar biyan buƙatar sadami da aikin alkhairi da niyya kyakkyawa da ya zamanto ibada wa Allah subhanahu wataala. To kuma sai bai faɗi insha Allah, duk da mala'ika ya tuna masa sai amma bai faɗa ba. To kuma sai Allah subhanahu wataala bai kaddara wannan ba, domin kaddara Allah ma sha'a fa'al, abin da Allah ya ga dama shi yake faruwa. Annabi Sulaiman sai ya kwanta da su, kuma buƙatar ba bata biya ba. Daka a nan abin za mu doka a matsayin darasi a cikin hadisi ababe ne kamar haka. Abu na farin, idan mutum ya rantse akan abu, ka dinga cewa, idan za ka yi abu ka dinga cewa insha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika gada illa ay yasha Allah. Ma'aikin Allah ma ya taɓa yin wannan. An taɓa zo manzo da tambaya guda uku cikin Yahudawa. Annabin Allah ya manta bai ce insha Allah ba. Haka suke ya ce ku je zan ba ku amsa gobe, gobe ta zo bai ba da amsa ba sai da kai kwana uku. Sai Allah ya jawo manzon Allah da kunne.
Cewa in zaka yi abu ka ce insha Allah. Daga duk abin da zaka yi, gobe muka fito shago insha Allah. Ko kun fahimta? Kake wannan drama da kuɗi ne zai je kasuwa, aka ce wane na ba ce zai je kasuwa sayan kaza, aka ce to tai insha Allah, ce da kuɗi na alju ya tayi kawai, sai aka tsame sa, sai ya dawo, wane na ce gida za da insha Allah. Za ya gida in Allah ya yarda. Duk abin da za ka yi ka faɗi insha Allah a ciki, sai ka faɗi insha Allah. Sannan kuma duk abin da mutum ya faɗi insha Allah a ciki, to Allah yana tabbatar masa da wannan abu. Kuma kaka faɗi insha Allah yaƙin mutanen mu ne yanzu, mutum yana faɗi insha Allah a zuciya, amma fa ya san cewa ba haka ba ne wallahi. Ya san ba ba kaka irin wannan abun. Sannan kuma yana karantar da mu cewa akwai wa'azi a cikin game da sha'anin annabawan Allah. Akwai abun wa'azi daga cikin al'amarin sha'anin bayin Allah, annabawan Allah, daga cikin su annabin Allah Annabi Sulaiman. Kuma lokaci ya riga yayi, nan za mu kwana. Abinda mun ka fara zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kurakure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.